Bayani cikin abin da Allah ta'ala i bayyanar da shi ala yadaihi, a bisa hannayen manzon Allah, irin abin da Allah ya bayyana shi a hannun annabi minal mu'jizati, na daga mu'ujizozi, wa sharrafahu bihi, Ubangiji i ɗaukaka manzon Allah da shi minal khasa'isi, na daga keɓance-keɓancen daraja, irin yadda Allah i bayyana i ɗaukaka manzon Allah da keɓance-keɓancen daraja. Wal karamati, da karamomi. Ƙala alƙadi Abul Farali, tsoho mai albarka ya faɗa, alƙali uban Faralu: Hasbul muta'ammili, ya ishi mai lura, an yi haƙiƙa tabbatar anna kitabana haza, haƙiƙa littafinmu wannan Ashafa, alƙali ce lam na jama'ahu limunkiri nubuwatin nabiyina, ba mu tara littafin Ashafa don mai inkarin annabtar annabinmu ba. Duk wani mai inkari na annabtar sayyidina Rasulullahi, in ji alƙali, to mu bu mu yi Ashafa don shi ba. Wala liɗa'inin fi mu'jizati, ko kuma mai suka a cikin mu'ujizozin annabi. Ila nasibul ballantana mu buƙaci zuwa kafa dalilai. Amma a tare da hakan alƙali duk abin da zai faɗa sai ya kawo dalilin.
Wata hasina hauzatiha.
Wata hasina hauzata, da kuma katange hauzata, tare wannan tata mu katange abubuwa waɗanda suke za su tare waɗancan hujjoji da ake nema. Hatta la ya tawassal, har mai suka zuwa gare ta ba zai sadu da abin da ike so isukar ba.
Wa nadhkuru shurudal mu'jizi.
Sannan muna ambatan sharaɗan mu'ujizi, mu'ujiza gajiyar wannan ta Ƙur'ani, mu'ujizar manzon Allah kenan. Wata di da mu'arala shine bujirere ne wanda zai ce to an in annabi kaza ne ko in Ƙur'ani kaza ne, dan me isa a ku kaza aka ce kaza? Shi ake kira mu'arala. Ba an ce manzon Allah baya tambayar iyalinsa abinci ko wani abin sha, abin da duk suka kawo suka bayi zai ci, in ba su bashi ba zai yi shiru. To kuma sai mutum ya ce a to ya an gaya annabi haka, kuma me isa lokacin da Nana Barira ta zo da nama na sadaka aka dafa aka ba kowa, ba a bashi ba, ita tambaya ice alam aral burmata, banga tukunya ba, dan me aka ce to ai Barira ce ta zo da nama na sadaka, kai kuma baka cin sadaka. To kar mutum i kawo wannan waje ce dan me an ce annabi baya tambayar abu amma i tambayi naman Barira. To sai alkali ce wannan dan ya bayyana wani hukunci ne na cewar tunda ai kaga cewa ai ta sadaka aka bata, amma mun ta ba mu hadiya ta ba mu. Sadakar ta keɓanta ne a kanta, wala sadakatun wala na hadiyatu, ita akan kanta ne sadakar take, amma ita kuma in ya zo hannunta to mu kuma ta ce ga hadaya ya sauka daga kan wancan maganar sadakar. To in kaga annabi ya yi haka sai dan bayyana wani hukunci.
Wa fasada qawli man abtala naska.
Wa haddahu, da kuma iyakan nan tasa, wa fasada, da ɓata ƙaulaman abaɗala, ƙaulin wannan da ilala ta naska shara'i'i, shafe shari'o'i, wa raddahu, juyar da shi. Balbar da yi allafnahu, alƙali ice mun tattara a shafa li alimin lati, dan ahalin addinin sayyidina Rasulullahi. Almulabbina, masu amsawa li da'awatihi, ga kiran annabi, masu gaskatawa linubuwati, ga annabtar annabi, takidan, dan ya kasance wannan karfafawa ce cikin soyayyarsu ga annabi. Muka kawo wannan dan mu karfafe su soyayya ga sayyidina Rasulullahi.
Wa man mata
li amalin, kuma i zama ƙari ne ga ayyukan nan nasu.
Waliyazdadu
imanan, dan su ƙara imani ma imanin, tare da imanin nan nasu.
Wa nabiyina an nusbita fi hadha al-bab ummahati mu'jizatihi.
Sannan wato me yace?
Wa nabiyina an nusbita fi hadha al-bab ummahati mu'jizatihi.
Kaga wato wa nabiyuna, anya wai nabiyuna isa wani Yawwa, wani ya tuna ka gani nan tamu da mu tabbatar a wannan babi
Waniyatuna. نثبت fi hadha al-bab ummahati mu'jizatihi.
Iyayen mu'ujizozin nan nasa da masu shuhuran nan mabayyanan ayoyin nan nasa, domin ta yi nuni a bisa girman darajar annabi nan ga ubangijin nan nasa.
على azim Ataina minha bil
Mun zo min ha daga gare ta bil da abin tabbatarwa.
Mun kawo ingantaccen isnadi na hadisi.
وأكثره مما
balagal mafi yawancinsa mimma balagal qada'a, ina daga abin da ya isa yanke ta hadisin da muka kasa sahihi ne yanke. Auka da ko kuma ya kusanta ya zama sahihi yanke.
وأضفنا
ilaiha wa adafna ilaiha, mun raba izuwa gare ta.
بعد ما
Ma waƙa'a, shashin abin da ya abuku fi mashahir kutubul a'immata, a cikin masu shuran nan na littattafan shugabanni.
في وإذا تأمل
Muta'ammilu, idan almuta'ammilu mai lura, wa iza ta'ammala, idan ilura almunsifu mai adalci, ma ƙaddamna wa abin da muka gabatar da shi asari na daga kyawun hadisin annabi, siyari da abin yaban nan na ta'adodin annabi, da kayan nan na ilimin annabi, da kuma rinjayen hankalin annabi, da kuma nauyin hankalinsa, shine juriya ko kuma haƙuri na juriya, da kuma jumlar cikar darajar annabi, da kuma baki ɗayan ta'adodin annabi, da kuma mai shaidan nan na halin nan nasa, da kuma katarin nan na zancen annabi, duk abin da annabi faɗa katari ne, mai dacewa ne.
المنصف من جميل وحميد وبراءة علمه ورجاحة عقله وحلمه وجملة كماله وجميع كساله وشاهد حاله وثواب مقاله. نعم. نعم. لم يمتر في صحة نبوته.
Lam yamtari, ai kaga babu mai jayayya, ba mai taba ba fi sihhati nubuwati, a cikin ingancin annabta annabi. In dai kana da hankali ka duba irin hujjojin da aka kawo dangane da waye sayyidina rasulullahi, to wannan abin da ya gaggaya maka babu wanda zai yi taba ba iko kwanto a cikin ingancin annabtar manzan Allah. Wasu duki da awatihi, da kuma gaskiyar kiran annabi.
وقد كفى
Haza, haƙiƙa wannan ya isu wani ɗaya fi islamihi, cikin musulunta ta sa da yin imani ga annabi.
غير واحد والإيمان به.
Mun rawaito hadisi an Turmuzi, ga mai ɗumbin ilimi Turmuzi, da ɗan Ƙani'u wa gairi ma da wasunsu, da jingine-jinginen hadisan nan nasu.
وروينا عن الترمذي وابن قانع وغيرهما بأسانيدهم عبد الله بن سلام
Hakika Abdullahi ɗan Salamu malamin Yahudu ne, ƙala ya faɗa zamanin da annabi tsira da aminci i gabato Madina, ice na zo masa don in yi duba zuwa gare shi.
قال لما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة جئته لأنظر إليه. فلما استنبت
Yayin da wato na bayyana a fuskar annabi, sai na yi sani wajahu haƙiƙa fuska ta sa kazzabin, kai da ta zamo fuskar kazzabin mai faɗar kishiyar gaskiya ba, duk abin da zai faɗa gaskiya ne, ba fuskar kazzabi ba ne.
عرفت أن وجهه ليس بوجه
Ɗan Salamu ya ce yayin da na bayyana fuskar annabi na haɗa ido da shi, sai na gane wannan annabin in dai shi ne annabin ba fuskar wanda zai faɗi wani abu wanda ike kishiyar gaskiya ba ne, fuska ce ta mai gaskiya. Haɗa ido kawai bai ji ƙaulin manzo Allah bai gane wannan idan na mai gaskiya ne.
وإن قال قال الفصل والحق يرجو.
Shehu.
حدثنا به القاضي الشهيد
Alƙalin shahid ya zantar mana bihi da shi.
أبو علي رحمه الله.
Abu Aliyu, baban Aliyu, Allah iji kansa, mu ma iji kanmu.
قال حدثنا أبو الحسين
Kala ya faɗa. Abu Husaini Sairafi ya zantar mana da uban Faral ɗan Hairuna. An karɓo daga Abi Ala Albagadadi, mutumin Bagadada. An karɓo daga Abi Aliyu Sinji.
عن ابن
An karɓo daga ɗan Mahabubu. An karɓo daga mai ɗimbin ilimi Muhammadu ɗan Bashar ya zantar mana, ɗan Abdulwahab as-Saqafi Basaqafe ya zantar mana, da Muhammadu ɗan Jafaru, da ɗan Abi Adiyu, da Yahaya ɗan Sa'idu.
حدثنا محمد بن بشار.
An karɓo daga Aufu ɗan Abi Jamilata, Balaraban ƙauye. An karɓo daga Zirarata ɗan Aufa. An karɓo daga Abdullahi ɗan Salami. Karanci hadisi da tsayin nan nasa duk wannan isnadin. To ina magana ne akan Abdullahi ɗan Salamu ya ce da ido na i bayyana a idon manzan Allah sai na gane wannan in shi ne annabin to mai gaskiya ne, baya faɗa kishiyar gaskiya. Shi ne ya jero maka isnadin wannan maganar sallallahu alaihi wasallam.
وعن أبي رمسة التيمي
An karɓo daga abirinsa ta Taimi ya ce, na zo gurin Annabi tsira da aminci su ta tabbata gare shi, a tare da ni akwai wani ɗana wani, sai na nuna masa shi.
أتيت النبي صلى الله عليه وسلم ومعي ابن لي فأريته فلما رأيته قلت هذا نبي.
Yayin da na gan shi sai na ce haza na to fa'urituhu, sai aka nuna mun shi.
نعم. فلما رأيته
Falamma ra'aituhu, zamanin da na ga Annabi, na ce wannan annabin Allah ne.
قلت هذا نبي الله.
Ana nuna na ce lalle wannan annabin Allah ne. Fuskarsa da yanayin manzon Allah da yanayin kana kallonsa zai tunatar da kai Allah, shi i tabbatar masa da annabin ne kan ya ce da shi komai.
نعم. نعم. وروى مسلم وغيره أن دماد
Musulmi ya rawaito da wani musulmu anna rimadin, hakika rimadu shi Rimadul Azdi, sunansa Rimadul Azdi da Radiba ba Rimadul Azdi shine shugaban kabila Azudu, kabila ce a cikin Larabawa, to shine shugabansu.
نعم. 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 نعم.
To yayin da izo ga Annabi, sai Annabi tsira da aminci icewa Rimadu ɗin nan a sannan fa ba musulmi ba ne.
لما وفد عليه فقال له النبي صلى الله عليه وسلم نعم.
Yana zuwa gurin Annabi yana neman ya samu labarin Annabi, ga waye Annabi, menene kudirin Annabi, me matafiyar Annabi.
نعم.
Ina zuwa sai Annabi ya ce da shi, inna alhamda, haƙiƙa godiya lillahi ta tabbata ga Ubangiji, muna gode masa, muna neman taimakonsa, wanda Allah ya shirye shi fala mudilla lahu, ba mai ɓatarwa gare shi, wanda Ubangiji ya kautar da shi hanya babu mai shirya gare shi.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله
Na shaida, na sakankance, na ƙudurce, na yaƙini, na yi take, babu sarki abin cancanta da bauta da gaskiya sai Ubangiji, shi kaɗai ike a mulki nasa, babu abokin tarayya gare shi.
وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله.
Hakika shugabanmu abin yabo sama da ƙasa yardajjen bawansa ne, jakadansa ne. Ƙala lahu, sai wato ainihin Rimadu icewa Annabi, kalimatuka ha'ula'i, kai koma wa kalmominka waɗannan gare ni, ha'ula'i waɗannan kalmomin a irka koma su alayya gare ni.
قال له أعد علي كلماتك هؤلاء. لا إله. نعم.
Wannan kalmomi da daɗi suke.
Allah.
Wannan kawai aka gaya masa, wace ka zo ne ka musulunta, me yake tafa da kai? Kawai ana ganin za ka ce innal hamdalillah.
نعم.
Saboda haka haka kai har ƙarshe da kansa sai ya ce, ya Rasulullahi, maimaita mun waɗannan kalmomi, ni'imar su ta isa.
لا إله. Saboda daɗi.
Eh, saboda daɗin kalmomin.
فلقد بلغنا قاموس البحر.
Ya ce haƙiƙa wallahi ya isa matuƙar zurfin nan na kogi na wato ainihin sanin larabci, amma bai taɓa jin kalmomin da suka zo a jere masu daɗi irin wannan ba.
نعم. هات يدك أبايئك.
Ice ya Rasulallahi, miƙo min hannunka, ai ni tuni na musulunta, miƙon hannunka baya aka in cappa mu baya a da kai, ai wannan kalmomin ni na shigo.
لا إله.
Ya abin da aka gaya maka kenan saboda fasahar manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Kowane mutum ya zo gurin Annabi yana neman musulunci, to shi akwai yanayin da ake zuwan da shi. Ba yaro ne yake na baku tarihi yake zuwa gurin Annabi, shi burinsa ya zo ya zauna a majalisar Annabi, kuma ɗan Yahudawa ne. In ya zo ya ga Annabi ya ji magana nan, shi buƙatarsa ta biya. Ba fa musulunci ne yake burge shi ba, shi annabin ne yake burge shi. Sai rashin lafiya ta kama shi, Annabi ya ce wa sahabbai, ku taso mu je a dubo, a je a gaida wannan yara. An ce baya jin daɗi. Sai suke ta mamaki, to mutumin da ba ma musulmi ba, shi kuma da nan zai shigo, ashe baba ka ci bulus za a yi. Sai aka tafi, ana zuwa yi sallama, wannan bai Yahude idan an ce manzo Allah ne zo gurin ɗansa, ya taɓa maki, ya shugaban musulman duniya, jagora, shugaba, jagaba irin wannan izo gurin ɗana ƙaramin yaro. Sai ya ce a ce manzon Allah ya shigo. Annabi yana shigowa ya ce, yaro ɗan gurin ka mun ji an ce babu lafiya. Ya ce ai gashi kwana biyu ba lafiya. Ya ce to sannu, a kai ni gurin sa. A kai shi. Uban na zaune, ɗan na kwance. Ya jikin? Ya ce da sauƙi. Ita munna Annabi ya zo duba saboda san da yake wa Annabi. Ka taɓa ganin ka zo Annabi ka tabi? Gashi ba musulmin ba ne, amma sai ya arzurta. Maninta ma bi zawin sa'adati ya sa'adi, wanda ya raɓu masu arziki ya arzurta yi. Saboda haka shikenan sai inemi i kalmar shahada, ya shiga musulunci. Sai ina so i sai ya kalli Annabi, sai ya kalli babansa, sai ya kalli da Annabi, i kalli uban, sai ya ce amsa kiran manzon Allah. Shi kuma ta sigar da aka yiwo kenan, sai a gaban ubansa za a karɓo shi.
Yace ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah. Annabi bai fito daga gidan ba yaron ya cika. Kai da ka shekara 1000 kana musulunci sai an tsiye ka, ka zagi wani, ka ci kayan wani, ka shi ku wannan shine ainihin baba ka ci bagas. Shi ya tashi kamar ka yi umu wala da umu tankar ranar da mahaifiyarsa ta haifar, ko da baligi ne ba zunubi ko ɗaya, daga nan sai aljanna. To kowa da sigar yadda ake zuwa ma wani kuma alheri za a yi masa. Kaga shi wancan Safwani yake kowa, ai kaga zuwa iya daidai lokacin da raƙumi 5 in kana da shi, shi suke cewa ya kora talauci. In ɗaya i gabas ita fa haya, ɗaya i yamma, ɗaya i kudu, ɗaya i arewa, ɗaya ina gurinka kana hayar da shi. Ai ko na awo da cefane sai dai ka ce wani mai gidan zo kai karɓi ɗibi wannan ga na cefane, kai kafi ƙarfinsa buƙata dai. Kamar yanzu leta haizu guda 5, wannan ta hau titin Sokoto ko da ke nan da ɗan matsala, wata ta hau titin Zaria, wata ta yi Abuja, ga nan dai an hau da bismillah, wata ta yi kaza, ga ɗaya a hannunka kana jallalawa a ce ka rasa na cefane a gidanka leta haizu guda 5. To tun daga ruruwan duk da matsala sai mu ce ɗan sahu 5 naka ne duk sun hau titi, ai ka fi ƙarfin na cefane. To haka raƙumi 5 yake, sai zo ita an ka annabi raƙuma, sai i ɗau 100 i bashi, zai tafi ce ƙara 100, zai kuma tafiya ya ce ƙara 100, 300, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu, sai ya musulunta. Da ya taho gurin mutanensa na farko ba umarni ke wazo ba labari yake wazo, a'a so ike su shaidar. Yace na da daga gurin Muhammadu ina kyauta irin kyautar mallaya ka shafa kata wanda baya jin tsoron talauci. Yace in za ku musulunta ku musulunta, ni labarin da nake ku tuni na musulunta. Ba wai ce zuwa ne mu tattauna a'a ya kamata mu je gurin bawan Allah nan, a'a ba wannan, ni fa na shiga wanda zai taho ita. Saraka shi kuma wannan da aka ga sun karkata zuwa abun duniya da abun duniyar aka shigo da shi. Shi ne wasu suke cewa da za a turo annabi da kuɗi, to mutum nawa ne da abun duniyar annabi yi mai kyautar da ta rikita shi ya shigo. Ai tuna aka wuce wannan magana wai kuɗi, ai tuntuni dama sai da kuɗi. Tantani ba sa Abubakar ne za a yi magana kuɗin su zo su ajiye dukiyar tasu ba.
Cancakat.
In babu su kama kama za a yi, sai dai annabi nuna mu'jiza. Ai abun ai kuɗi ba ƙaramin abu ba ne. Abin da dai ba so kai buga ka buga ta kowace hanya yadda yaran yanzu suke si da na wannan waso so yake wannan abun, a wannan abun yan wannan abun su kwashe kuɗin wani na yan yahu.
Majabaki magana.
Shine kawai ba a buƙata. Ka bi ta hanya a ran ko ka saba Allah ko ai luwaɗi da kai ko kai fashi ko ka zara wuka ka kashe wani ka ƙwace waya ko ka wannan hanyoyin ne dai kar ka bi. Amma dai hanyar da ka san za ka nemi kuɗi ka rufa kanka asiri, ka fi ƙarfin ka je kana sallama da wani, ka fi ƙarfin ka shiga wani hali ko ka ringa sha'awar wani, kai ka zauna Ubangiji fa na kowa ne. Kar ka zama mai kullallen kai. Akwai yaro da wansa muka yi makarantar allo ta man tayu, ya ga 'ya'yan gidansu duk sun ƙi yin kuɗi kuma wannan ya buga ni amma sun dage ana samun dai na rufin asiri. Shi kuma gayi shi ne na ƙasa, shi ma ya buga abu yaƙi. Kawai sai ije i samo aya, i samo madara, i samo sukari, i ce wa mahaifiyarsa taimako kunun aya. Aka yi kunun aya ya fara ya fara, yanzu gidaje ne da shi jib ike hawa da kunun ayar. Da na cewa Aliya su yi mun kunun ayan kai kwari sai suka ce na wulaƙanta su. Na ce to ai ni ba mai kullallen kai ba ne.
Ka girma yanzu a shekarun da suka
Idan ku kunun aya ba ai kwa zauna ayar ta gagare ku sha'awarta.
Kaya kuɗin tsamiya.
وقال جامع بن شداد.
Jami'u ɗan Shaddadi ya faɗa.
كان رجل منا.
Wani mutum daga gare mu ya kasance ana kiransa Ɗariƙu.
يقال له طارق. وأخبر أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم بالمدينة.
Ya ba da labari cewa shi ya ga annabi tsira da munci a Madina.
فقال هل معكم شيء
Faƙala sai ya ce, yalla a tare da ku akwai wani abu da za ku sai da shi? Kulna hazal ba'iru, muka ce wannan raƙumi shine na siyarwa, shi za mu siyar.
قال بك.
Ƙala sai ya ce da nawa za ku siyar da wannan raƙumi? Muka ce kuɗi kaza da kaza, amma ba kuɗin za ba waskan kwano 60 min tamrin na dabino.
نعم. فأخذ بقدامه.
Sai dai bi khidami a gaban ku a jibu kake sarkin nahau. Fa kaza sai yi riko bi khidami ne ko?
نعم. بقدامه.
To mu je.
نعم.
Sai yi riko da wato yawa sai yi riko Da wato ainihin ragamar ita wannan doki.
بقدامه.
Ai kaga dokin ina da ragama ko?
وسار إلى المدينة. نعم.
To sai irko ragamar wannan dokin.
نعم. وسار إلى المدينة.
Sai ya tafi zuwa Madina.
فقلنا من رجل
Faƙulna muka ce bi'ina mun siyi wannan raƙumi min rajulin daga wani mutum.
لا ندري من هو.
Man huwa, ba mu san wane ne shi ba.
ومعنا ذعينة.
Amma a tare da mu za'inatun akwai wata mace mai tafiya darbuka, yan san darbuka ko? Wato shine ake kira wato ina irin abun nan da ake sako amarya Indiya bayi su dago a shirya mata ado a kyale-kyale a ɗauko shi, wannan shine darbuka.
نعم. نعم. نعم.
Audaji kenan.
نعم.
Faƙalar sai ta ce,
أنا دامنة لثمن البعير.
ni ne zan biya ga kuɗin wannan raƙumi.
رأيت وجه رجل مثل القمر
Na ga fuskar wani mutum wane misalin wata saboda haske.
Lailatul
Lailatul Badar daren 14 fuskar manzon Allah ta gani. Ta ce ni na biya kuɗin wannan, ni zan biya kuɗin wannan raƙumi.
لا يكيس بكم.
Ta ce wannan mutumin to ba zai tauye alkawari gare ku ba. Saboda ai an yi alkawari ne cewar gashi an siye shi a nan abu kaza za a karɓi kuɗin. Ta ce to ni zan biya, na ga fuskar wani mutum a cikin su da ba zai tauye alkawari ba.
Taso.
Taso, taso.
Alul bai.
Allah ka taso.
Wurin na alo.
فأصبحنا.
Fa asbana sai muka wayi gari.
فجاء رجل بتمر.
Sai ga wani mutum ya zo da dabino.
فقال أنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إليكم.
Faƙala sai ya ce, ni ne ɗan aiken manzan Allah, na zo zuwa gare ku. Da ya ce a haɗa agu kaza ku karɓi kuɗinku, to manzan Allah da ice a haɗin ni ne ɗan aikensa. Gashi an zo muku da dabino, ku fara ɗan taɓawa a karɓe ku tukun kafin kuma a yi magana karɓar kuɗin. Dama wannan mace ta faɗa ta ce ni ne ma zan biya in kuna tunanin ba za a ba ku ba. Wannan mutum fuskarsa na kalla na san ba zai tauye alƙawari ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
يأمركم أن تأكلوا من هذا التمر.
Kuma in ji ɗan aiken ya ce wannan wanda isi yi abin daga gurin ku ina umarta ku ku ci daga wannan dabino, in kun ci sai a zo a zauna kuma a ƙirga kuɗin ku a baku. Ka ji karamci na manzon Allah.
وتقتالوا حتى تستوفوا.
Kuma ice idan kun ci ku auna, ku auna, ku auna, ku yi ta auna shi wannan dabinan har sai kun cika. Irin ba ausuki ɗaya aka ce ba kwano 60, to kuɗi ba ku fara ci ku ƙoshi tukun, sannan kuma sai ku auna dabinan ku kwano 60 da aka yi cinikin wancan raƙumin cewa za a ba da ausuki ɗaya kwanon shan ruwa 60. To bayan kun ci kun gama, to kuma ku yi ta auna har sai ya kai 60 ɗin, kaga an biya ku.
Riba biyu.
ففعلنا.
Fafa'alna sai muka aikata.
وفي خبر الجندي.
Ya zo a cikin labarin Jilanda, shi Jilanda sarki ne. Malaki Umana Sarki ne na Uman a yanzu, ko Uman ake ce mata kuma?
Malaki Umana. نعم عمان.
Yau eh.
لما بلغه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعوه إلى الإسلام.
Zamanin da labari isu ga shi Jilanda sarkin Uman cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ina kiransa zuwa musulunci.
قال الجلندي.
Sai sarki Jilanda ice,
والله لقد دلني على هذا النبي الأمي.
rantsuwa ga Allah, dallani ala hadha nabiyil ummi, ka nuna mun wannan annabi, annabin da baya rubutu baya karatu sai wahayi.
أنه لا يأمر بخير
Cewa shi baya umarni da alhairi face ya kasance shi ne farkon wanda yake yin riko da alheri.
إلا كان أول آكل به.
Na samu wannan labarin. Bai taba cewa ai alheri ba sai ya zama na shi ne farkon wanda yake hucewa gaba a aikin alheri.
ولا ينهى عن شيء
Baya hani an shay'in ga wani abu tarikin lau face ya kasance shine farkon wanda zai bar abun, saɓanin yanzu.
إلا كان أول تارك له.
Wanda duk yake ganin jagoran ka ne, malamin ka ne ko shugaban, sai ya dinga abu kaza ba kyau ya hana ka, sai kuma ka tsince shi a abun, sai ya ce ai suwana da suwana kafirai ne, mukiyan mu ne, kaza kaza kaza.
وأن
In za ta karɓo kuɗi ya ga kansa a haɗe. Ko ba haka ake ba? Duk ƙarya ne a yara ku karatu kuma ku nemi kuɗi. Wanda ya zo ma da shirme ka kauce ma, wanda ya zo da gaskiya ka bi shi. Duk harkar ƙarya ce. Ga manzon Allah in ya ce kar ai abu shine farkon wanda yake hannuwa, in ya ce a yi shine farkon wanda yake wucewa a gaba. To ka gani?
وأنه يغلب فلا يبدر.
Cewar shi shugaba sallallahu alaihi wasallama ikan rinjayi kafirai a yaƙi, amma fa la ya buɗaru baya takama ya ce ai ni na yi nasara da su, dinga jin kai baya.
ويغلب فلا يزدر.
Kuma sannan shugaba sallallahu alaihi wasallama kafiran sukan iya rinjayarsa a yaƙi dan Allah ya jarrabe shi, Amma bala ya zajaru baya fushi itaraki nuna cewa abawa ne kai ka jawo lagon ya kari akai kaza, ko ba ka manyan mu suke ba. To baya haka, duk abin da ya faru daga Allah.
ويفي بالعهد.
Annabi yana cikawa da alkawari.
وينجز الموعود.
Yana cikawa man'uda wanda iwa alkawari.
وأشهد أنه نبي.
Ni jilan da ya ce na shaida lallai hakika Annabi Muhammadu annabin Allah ne.
وقال نفدوي.
Malam Nubdawai ya faɗa a cikin faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
في قوله تعالى يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار.
Ya kusanta manta iya haske. Wai takadu nubuwatin nabi, ya kusanta annabtar annabi ta bayyana ga mutane. Shine wannan man zaitin. Wannan man zaitin hasken manzan Allah, nubuwar manzan Allah, bishiyar kuma hasken Annabi Ibrahim. Walau lam tamsasu nar, ko da wuta bata taba shi ba.
نعم، هذا مثل
Wannan misali ne Ubangiji ta'ala isa ba shi ga annabinsa tsira da aminci su ta tabbata gare shi.
ضربه الله تعالى لنبيه صلى الله عليه وسلم.
Ya ƙulu ina faɗe.
يقول يكاد منظره يدل على نبوته.
Ya kusanta wato ainihin madubar annabi shine fuskarsa, in ka dube shi ya yi nuni a bisa annabtar manzan Allah. Kana kallon manzan Allah ba sai an ce maka annabi ba ne.
وإن لم يتل قرآنا.
Ko da manzan Allah bai karanta Qur'ani ban, ka kalli fuskarsa ka gane annabin Allah ne.
كما قال ابن رواحة.
Kamar da Abdullahi dan Rawaha ta ya faɗa lokacin da manzan Allah ya fito, sai i kalle shi sai ce laulam ya takun fi ayatun mubayyinatun lakana manziruhu yanbika bil kabari.
لم تكن فيه آيات مبينة لكان منظره ينبيك بالخبر.
Aka yi gaya manzan Allah.
وقد آن أن نأخذ
Yace laulam takun fi ayatun, da ayoyi ma bata kasance cikin manzan Allah ba mubayyinatun mabayyana ba, to lakana da duban manzan Allah sai ya baka labari bil kabari, da labarin cewa shine Rasulullahi.
مبينة لكان منظره ينبيك بالخبر. وقد آن أن نأخذ في ذكر النبوة
Hakika ya yanzunta da za mu riko cikin ambatan nan na annabta, mu riko cikin ambatan wahayi da risalatu manzanci.
والوحي والرسالة
Wa ba da aka za mu faɗa bayansa cikin mu'ujizozin nan na Ƙur'ani.
وبعده في معجزات القرآن وما فيه من برهان
Wa ma fi da abin da yake cikinsa min burhanin na daga hujja wa dalailin da dalilai.
ودلالات.
Alhamdulillahi wa subhanal qadir wa la ilaha illallah. To yau ne muka gama jizi'i 9 gaba ɗaya. Sati mai zuwan Allah kai mu na 10 za mu shiga, mun ci 1 bisa ukun a shafa. Allah ya maimaita mana. Allah abinda muka karanta ya ba mu ladan, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Da rusa ya
أكرمكم الله.
To a rufa ko ba karatun gida?
Ranar sauka za a yi ranar.
A ina ji yau za a yi.
To yau za a to sai a yi atama yau. Kaga in bayan sallah Allah ya kai mu sai mu tashi kan jizi'i na 10. Eh, yayi daidai. To yau rana ce mai albarka. Allah ya ba mu.